على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda kuka gani, mun ƙara babban bako, sannan kuma uba daga cikin iyayenmu, kuma babban yaya daga cikin yayanmu a wannan jami'a mai albarka, wanda shine Sheikh Abubakar Mukhtar Yola, wanda ya kawo mana ziyara. Kuma tare da shi akwai Sheikh Abdullah ‘Yan Kaba, wanda shi ma yana tare da shi. Duk sun zo domin kawo mana ziyara wannan makaranta mai albarka ta Jami'atul Islamiyya da take garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda makarantar da suka yi karatu a cikinta kenan. Suka kawo mana ziyara domin su ba mu shawarwari, mu da muke karatu a halin yanzu, akan karatunmu da kuma rayuwar da take jiran mu a gida na karantarwa da kuma da'awa. Muna yi wa malamai maraba. Kafin mu fara program ɗin, za mu fara buɗewa da karatun Alkur'ani mai girma, wanda ɗalibi, malam, sunan ka wata?
Sheikh Ahmad.
Sheikh Ahmad.
Kawai sunan shi ba, kawai gabatar da shi Qur'ani ma ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك. جزاكم الله خيرا Malam Ahmad. ‘Yan uwa, kamar yadda aka saba kuma kamar yadda aka gabatar, wannan nasihu ne wanda za mu saurare su daga wajen malam. Kuma kamar yadda aka saba, ba mu fiye ba da maudu'i mu'ayyan ga malamai da suke ziyartar mu ba, muna barin abin a buɗe gare su. Kasancewar karatu a wannan gari mai albarka, a wannan jami'a mai albarka, sun yi shi, sun san matsalolin ɗalibai tun a lokacin su, kuma yanzu ma suna jin wasu daga ciki. To lalle muna barin maudu'in ne maftuh, sai ya zama shawarwari ne na 'yan uwantaka, kuma shawarwari ne na iyaye. Kasancewar malam ala yadayhi ta'allamna wa baina yadayhi tarabbaina, duk abubuwa ya san matsaltsalunmu, ya san abin da ya kamata ya faɗa mana. To don haka zan bar abin a buɗe ba tare da wani maudu'i mu'ayyan ba, zai zama shawari ne wanda malam zai bamu akan karatuttukanmu. Kan na cika ku da surutu, zan ba wa malam filin baki ɗaya insha Allah. فليتفضل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan jami'a mai Barka Jami'atul Islamiyya a cikin garin Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan haɗuwa ce wanda take mai mahimmanci, wanda abun farin ciki ne ka haɗu da ɗalibai 'yan uwanka, musamman wanda suke karatu a inda da kake yi. So ni ba wa'azi zan muku ba ko nasiha. Malamin mu Sheikh Abdallah Yankaba in ya zo shi ne zai mana nasiha gaba ɗaya haddani. Ni zan ba mu 'yan shawarwari ne 'yan kaɗan da kuma wasu abubuwa ƙila da ku ka sani mu ba mu sani ba a jami'a, tunda jami'ar ta canja bayan da muka santa ba, ta canja hissan wa ma'ana. Ko yanzu da muka shigo mun tattauna yadda jami'a ta zama birni wanda da a zamanin mu ba haka ba ne. Kuma na sani cewa halayen ɗalibai ma zai canja da zamantakewar ɗalibai da yanayin yadda suke karatu. So ni na ɗauka wannan zaman kamar tattaunawa ne kawai za mu yi dukkaninmu. Ko za ku tattauna wasu abubuwa da za a yi magana a kansu wanda mu ba mu san su ba, ko ka sani, ko ka fi sanin menene ya kamata a yi magana a kansa. So 'yan shawari, 'yan kalmomi zan yi insha Allah, sai in ba ku waje ku tattauna mana abin da za mu yi magana a kansa insha Allah. Abu na farko dai, babban shawarin da za a ba wa ɗalibin ilimi shine himma, wanda duk wani mai karatu dai an sani cewa himma ita ce ƙashin bayan neman iliminsa. Kuma babu shawarar da za a baka wanda ta wuce wannan. Ya zama abin da ya kawo ka, ka zo kana yin sa. Idza kunta fi amrin fakun fi. In kana cikin al'amari ya zama lalle kana cikin sa, ba wai kana gefe-gefe ba. Kuma Ubangiji subhanahu wataala idan ya ga ƙoƙarinka, ya ga himmanka, to sai ka maka agaji saboda ya san da gaske kake yi. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Waɗanda suka yi ƙoƙari, suka yi himma, suka yaƙi shaiɗan don neman ilimi, Ubangiji ta'ala zai ɗora su akan tafarkin ilimi. Abdullahi bin Abbas haka ya fassara ayan, saboda ta sauka tun ana Makka kafin a fara jihadi. So da aka fassara ta akan jihadi na neman ilimi. To in kai ƙoƙari ɗin sai kana son ka samu tsakaninka da Allah, to Ubangiji subhanahu wataala zai taimake ka ya ɗora ka akan hanya ta samun ilimi ɗin. Wanda ita kanta wannan hanyar in ka hauta, to shi nan ma kana jihadi ne fi sabilillah. Kana yi sai ka ga duk ilimin da ka karanta kana tare da shi, saboda yau da gobe kana faɗansa, yau da gobe kana faɗa. Sai ya zama duk abin da aka nema take zai iya zuwa maka, saboda dama baka rabu da ilimin ba. Amma in ka rabu da shi, to ko shakka babu zai iya rabuwa da kai. To karantarwa ba wai ko don amfanin jama'a kawai ba, ko don ka amfani kanka ma, ya kamata in ka koma ya zama kana karantarwa. Sannan harkan da'awa kuma kar ka ɗauke ta daga zuwanka da faɗi. Ka ɗauki daidai gwargwadon abin da za ka iya, abin da Allah ta'ala ya fahimtar da kai. Kar ka shiga abin da baka gane ba har sai ka fahimce shi. Kana yi a hankali, kana yi daidai gwargwado. A haka haka har ka je can ɗin inda da kake ganin ba za ka je ba. Ka fara daga ƙasa har ka tafi sama ɗin. Kuma ka dinga yi a cikin tawazu'u, a matsayin cewa kai ɗalibi ne, kai ba komai ba ne, kar ka ɗauki kanka wani abu. Idan ka ɗauki kanka wani abu da alfahari cewa kai ka je ka yi karatu, ka zo ka rena wayanda ka je ka samu a saha, to gaskiya za ka samu matsala. Akwai abun da suka sani wanda kai baka san shi ba. Ka kaddara ma ka fi su ilimi, ka fi su ilimi. To amma kuma ai sun fi ka tajruba, sannan sun fi ka kuma gogewa a hanyar da'awan, sun daɗe suna yi. Tunda sun daɗe suna yi, dole akwai abin da suka sani ba ka sani ba. Kamar matashi ne da dattijo mai shekaru da yawa. Duk abin da ka sani a rayuwa ka sani, wanda ya fi ka shekaru kuma ya fi ka sanin abubuwa da yawa. 100,000, shi burinsa sai ya sa rigan 100,000 kafin ya ji daɗi. Kai kuma sai ka sa rigan 5,000 kuma sai ka ji ka cikin daɗi da nishaɗi. Kaga shine ƙana'a kenan. Wani sai ya ci abincin 5,000 zai ji ya gamsu. Kai kuma ka ci abincin 500 ma kuma ka ji kana jin daɗinsa hani'an mari'a a jikinka. Saboda ƙana'an da kake da shi, wadatan zuci. In ka lura rayuwar da kake ciki ɗin, wani bai kai ta ba. Wani yana son ya samu abincin ya ci ma bai da shi, ya sa rigan da zai sa ma bai da ita, bai da halin da zai samu. Kai kuma kana da ɗan shi daidai gwargwado.
To sai wannan ya cire maka duk tunanin damuwan rayuwarka bata kai ta wane ba, ko kuma baka je abin da gejin kaza a rayuwa ba, to nan sai ya sa ka samu nutsuwa. Amma in kana hararo sama, to gaskiya za ka samu matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazuru ni'matallahi alaykum. Ka duba na ƙasa da kai, kar ka duba na sama. Wannan shi zai sa ba za ka rena ni'iman da Allah ya maka. Amma matuƙar kana duba na sama, to za ka rena ni'iman da Allah ya maka. To shi kuma harkar rayuwa arziki na Allah ne. In bai kaddara maka shi ba, duk wayonka, duk hankoronka, ba za ka same shi ba. In ya kaddara maka shi ko ba a haramta maka ka ji daɗin sa ba, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa riga mai kyau da sauransu. Wannan ba, amma dai kar ya zama ka ɗaga hankalinka akan wannan, wanda akwai daga cikin masu wa'azin ko masu da'awan wanda suke da irin wannan hali, sai ka ga suna shiga wasu wuraren da bai dace a ce mutum ya shiga wannan wurin ba, ko yana ta yin wasu abubuwa domin neman karɓuwan jama'a. Duka wannan kuma ba shi ba ne, na kuskure ne. Amma in ka nitsu, abin da Allah ya kaddara maka dai abin nan da ya same ka, to mutum ya zama mai wadatan zuci. Sannan ka zama
Har muka kawo ƙarshen wannan zama. A gaskiya irin wato daɗin da yake cikin zukatanmu idan manyan malamanmu sun zo, ba za mu iya furta shi ba. Abin nufi, harshenmu ya gaza da ya faɗi irin murnar da muke samu. Kuma alhamdulillahi, alhamdulillah, wannan haɗe-haɗe ko in ce liƙa'at da muke yi, lallai muna kyautata zato cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana taimaka mana a kansa. Tunda sai mun tsara wani abu kuma sai muga kuma wasu abubuwan sun zo wanda ma ba mu san su ba, kuma su ƙara wa abun armashi. Tunda da ba mu san da zuwan babban malaminmu Malam Abdallah Muhammad Yankaba ba, sai yau ɗin nan. Kamar yadda in kun manta wancan zaman da muka yi, muna cikin zaman kawai sai aka ce ai ga ma Dr. Abdullah Ibrahim Rijiyar Lemo ya samu ɓullowa. To in ba ku manta ma wani zaman shi ma haka ta faru a baya lokacin da muke ta'aruf bil kulliyat. An sa da a yi na kulliyatul Qur'an, sai ga Dr. wannan Jabir Hula ya samu ɓullowa. Haka dai, haka dai muke samun wannan taimako daga Allah. To amma dai gaskiya muna buƙatar kuma ku ƙara taimakawa.